Assalamu alaikum ma'abota sauraron mu a wannan tasha mai suna Duniya TV. Tasha wanda take kawo bayanai dangane da tarihin duniya, abubuwan al'ajabi, soyayya, labarai na yaƙi da abubuwa daban-daban domin nishaɗantar da ku da kuma ilmantarwa. A yau mun zo muku da bayani ne dangane da wasu manyan gurare na shaƙatawa a Najeriya. Kamar yadda kowa ya sani, wuraren shaƙatawa gurare ne wanda mutane kan so su je domin morewa idanunsu. To a nan mu ma haka mun zo muku da wasu guraren shaƙatawa muhimmai wajen kimanin guda takwas wanda muke da su a Najeriya. Guri na farko da muke da shi a Najeriya na shaƙatawa shine akwai Jigayin Mambila. Jigayin Mambila a jihar Taraba suke, wanda suke a arewacin Najeriya. Jigayin Mambila suna da yanayi mai ban sha'awa tare da jan hankalin mutum matuƙa. Jigayen sun fara daga Mambila ta jihar Taraba har zuwa Jigayin Bamenda wanda suke cikin ƙasar Kamaru. Tudun Mambila wanda aƙalla yake da tsawon mita 1,600 daga ƙasa, wanda hakan ne ya sa ya fi kowanne hawa tsawo a Najeriya. Sai kuma waje na biyu wanda muke da shi a Najeriya shine magangarar Marafa. Magangarar ruwan Marafa a jihar Plateau take, wanda take ƙaramar hukumar Bassa. Wannan waje guri ne da ruwa yake gangarowa daga saman duwatsu yana gudana zuwa cikin ƙoramu. Sai kuma tsibirin Obudu. Obudu tsibiri ne wanda yake jihar Cross River. Waje ne mai matuƙar girman ƙasa da kuma faɗi. Yana ɗaya daga cikin wuraren shaƙatawa a Najeriya wanda za a iya kiran maƙura. Tafiyar aƙalla awa 6 ce daga cikin Calabar, babban birnin jihar Cross River, zuwa wurin. Sai kuma guri na huɗu shine dajin Sumu. Dajin Sumu daji ne wanda yake cikin ƙaramar hukumar Ganjuwa wanda yake jihar Bauchi. Dajin na da murabba'in kilomita 82 da an buɗe wurin a shekara ta 2006 a ƙarƙashin tsarin haɗin gwiwar tsakanin ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Namibia. Sai guri na biyar, dajin Gashaka Gumti wanda ke a jihar Taraba. Dajin Gashaka babban dajin halittu ne wanda yake a Najeriya, wanda ke da girman murabba'in kilomita 6,402. Dajin yana kan iyakar Najeriya da Kamaru da kuma wasu manyan wurare irin su Chappal Waddi wadda ke da matsayin mita 2,500. Sai kuma waje na shida, ruwan Wikki wanda yake a jihar Bauchi. Ruwan Wikki ruwa ne da ke cikin babban dajin nan na Afirka wanda yake a Najeriya, wato dajin Yankari. Ruwan Wikki wanda a kodayaushe yanayin ɗuminsa baya canzawa daga kan 32 na ma'aunin yanayin ɗumi, hakan ya sanya ruwan yake da daɗin wanka a kodayaushe. Sai kuma na bakwai, Dausayin Yusufari wanda yake a jihar Yobe. Dausayin Yusufari wata rayayyiyar sahara ce wadda take da ni'ima a jihar Yobe a ƙaramar hukumar Yusufari. An ce wannan wajen shi ne kawai wurin da aka fi samun sinadarin jam wanda ake yin kayan alatu na kwalliyar mata kamar su ɗan kunne da dai sauransu. Tarihi ya kuma nuna cewa asalin wajen waje ne wanda masu sai da kanwa ke yada zango da raƙumansu idan suka fito daga ƙasashen su Nijar. Sai kuma waje na takwas ita ce husumiyar Kujuru wadda take a jihar Kaduna. Wannan husumiya irin ta da ce wanda wata ƙungiya ta 'yan ƙasar Jamus suka gina. An gama gina wannan husumiyar a shekarar 1989 bayan an yi shekara 8 ana faman gininta. Tafiyar minti 45 ce daga garin Kaduna zuwa wurin. Shi ma wajen an mai da shi wajen shaƙatawa ga masu yawon buɗe ido. Masu sauraro na, idan har kana da sha'awar zuwa wuraren shaƙatawa, to waɗannan kaɗai sun ishe ka wanda za su sanya ka nishaɗantu a cikin ƙasarka ta Najeriya. To jama'a, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan bidiyon. Don haka idan ya yi muku, muna roƙonku ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like. Mun gode, Duniya TV taku ce.